Haka zalika Hausa Tube suka ƙara wallafa wani rubutu a shafin nasu na Facebook inda suke cewa gwamnatin jihar Kaduna ta bi dare har gidan nakasassu da ke Kano Road, ta yi awon gaba da su, har yanzu ba a san a inda suke ba. Haka zalika shugaban nakasassun jihar Kaduna ya ƙara da cewa gwamnatin ta jihar Kaduna ya darasi ne gabanin zaɓen 2019. Ya ƙara da cewa an nuna za a yi da su, kuma wai aka ce musu su nemi wani wajen su taru a can, duk wanda ya niyyar taimaka musu to sai ya bi su har can ya taimaka musu. Shugaban nakasassun jihar Kaduna ya ƙara cewa duk mun cika umarnin gwamnatin jihar Kaduna, amma kuma sai gashi lokacin da an biyo dare duk gaba ɗaya an kama mu. Wallahi tallahi a yanzu ba mu san halin da muke a ciki ba. Ya ƙara cewa ina ɗaya daga cikin mutanen da suka kuɓuta daga cikin shirin wayannan mutane da aka tura su awon gaba da mu. Haka zalika ban yi tota ba sai da na sanarwa da duniya abin da yake faruwa a jihar Kaduna. Haka zalika shugaban nakasassun jihar Kaduna ya ƙara cewa gwamna El Rufa'i ya sani cewa ba mu muka halicci kanmu a haka ba, Allah subhanahu wataala shine ya halicce mu a haka kuma so ya gan mu a haka. Bai kamata ba a ce mu muna a cikin wannan hali, an sake mu an ƙyale mu. Idan ka duba wasu daga cikin nakasassun jihar Kaduna, wani ba shi da kafa, ba shi da ido, ta ya zai je ya nemi abinci? Wani kuma idan ka duba za ka gani ba shi da ido, ba shi da hannu, to ina zai je nemi kuɗi kuma ina zai je a bashi? Haka zalika ya ce idan gwamnati ba ta taimaka mana ba, ta ya za a yi mu samu abin da za mu kai bakin mu mu ci da iyalin mu? Wallahi tallahi duk abin da kaga Allah ya kaddara dan adam a rayuwa ba shi ya jaza kansa ba, Ubangiji subhanahu wataala shine ya kaga masa. Idan dai abin na alkhairi ne, idan kuma abin sharri ne, shine za mu iya cewa dan adam shine ya kulla kansa. To mu ma da aka gan mu a haka ba yankan mu ba ne, ba dabaran mu ce ba, Allah subhanahu wataala ya bar mu a haka a matsayin nakasassu. To mu ma babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya kyauta. Kada kuma tare kuna tare da MDTV Hausa da muke kawo muku labarai daga masana'antar Kano da ma abin da ya shafi harkar duniya gabaki ɗaya. AMD TV Hausa ta ku ce.